Baba Suda, Sarkin Labari.
Takardar wasiya aka fara cin karo da ita ya rubuta ya ajiye a ƙofar ɗaki, ashe wai yana cikin ɗakin ya sha fiya-fiya.
Shi ne ma ya zo ya tarar da takardar a ƙofar ɗakin ya karanta, ashe ma yana ɗaki a kulle.
To wai ashe bice ta haɗar masa, ƙarfinsa bai kai ba ya tarko aure a gidansa an hana shi.
Da rashin kuɗi kuma da soyayya. Yarinyar da suke soyayya da ita kaga tana ta kuka ita ma.
To wai shin ya wula ɗin ko kuwa dai ya tsallake rijiya da baya? A hannu guda kuma an yi takakkiya daga Zamfara an zo kwafin fasahar dabarun operation kauda baɗala da hukumar Hizba take a nan Kano.
Shi da kansa mai girma gwamnan jihar Zamfara ya amince shi shugaban hukumar Hizba na jihar Zamfara da ya jagorance mu jami'an hukumar Hizba mu zo nan Kano.
To ashe a Zamfarar su ofisa yallaɓai ne suke yi wa Hizbar ƙwacen mata idan sun kamo su.
Sukan taso mana nan suna neman a ba su yara ko kuma 'yan matansu ne ko kuma abokanansu ne.
Kai kaji, wai ashe su ofisan ma bayan ƙwacen matan suna tare barasa.
Mukan kamo giya su biyo su ce giya su ce.
To ko me dabarun aikin na nan kanan kuma Hizbar za ta ba da dabarun? Kuma tun da yau take Juma'a, to kar a manta a yawaita ambaton Ubangiji.
Allah madaukakin sarki yana cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ala bi zikrillah tatma'innul qulub.
Ku dai kai, ku biyo mu zuwa cikin shirin na wannan rana ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'atu rahmatullahi mai tagwayen alhairai. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta bayar da tallafin naira miliyan 180 ga dangin mutanen da harin Tudun Biri ya ritsa da su a taron da ƙungiyar ta gudanar karon farko tun bayan kafa sabuwar gwamnati. Ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ta bayyana haka ne a lokacin taron tare ta gabatar a gidan gwamnatin jihar Kaduna. Gwamnonin sun kuma buƙaci a gabatar da cikakken bincike domin gano waɗanda ke da hannu a lamarin. Rahotanni daga jihar Katsina na cewa an sako ɗaliban jami'ar tarayya ta Dutsen Ma bayan shafe sama da watanni 2 a hannun 'yan fashin daji. A ranar 4 ga watan Oktoba ne wasu 'yan bindiga suka auka gidan ɗaliban dukkaninsu mata da ke zaune a wajen jami'ar cikin unguwar Maryama Jiri da tsakar dare. Daga sashen labarai, Bashir Aminu Sabo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Zainab Garba Bawa da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu iyaye suke kicin-kicin wai sai su ne za su zaɓa wa ‘ya'yansu abin da za su karanta.
Za mu fara da saƙon Jabir AS Fulani Bunkure inda yake cewa Suda sarkin labari, ni dai ni na zaɓa wa kaina kuma abin da na zaɓa shi aka bani. Salam Baba Suda, ai ka bar yaro ya ɗauki inda yake so. Sako daga Abbakar Muhammad Na'ibawa, inda saƙon kai rahoto makau cewa yake gaskiya a barka ka zaɓa shine zai sa ka fi dagewa. Shi ma saƙon Mu'azzam mai caji rana cewa yayi zaɓin iyaye fa wallahi shine dar Allah ka ƙara iyaye lafiya amin. Zaɓar abin da ranka yake so ka karanta ya fi haifar da sakamako mai kyau, sako daga Sagir Saga 'yar gaya. Za mu karkare da saƙon Liti mai shago shinkafa inda yake cewa iyaye ai ba za su zaɓar ma abin da zai dame ka ba.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda zumuɗi da ganin arhar cin tuwon gida na gandu aka yi zargin ya ruɗu wani matashi ɗan gano. Ya je ya rigimo aure bayan kuma ba kuɗi a ƙas ba aikin yi, ka san abinka da karkara a yi maka aure kuma ci da ku da kai da matar gaba ɗaya, to wai ashe bai sani ba ta canja zani.
Ƙauyen fa yanzu sanin da kai masa yanzu su ma abin da yake cikin birni yanzu ya je ƙauyen nan. Komai da ka sani su ma awo cefa ne duk suke yanzu. Ai a ƙauye in ka ji ana magana gandu ta abinci, ka zo ka ɗauki abinci a gidanku, ai dai gidan dagaci, don komai unguwa ma sai da gaske zai yi wannan.
Yanzu kenan gwara da suka hana shi?
To, da suka hana shi, shi suka yi gata, amma ni da ni ne barinsa zan yi ya je yi da kansa, zai gano cewa ya yi kuskure.
To shi dai da aka hana shi ɗin takardar wasiya aka fara cin karo da ita ya rubuta ya ajiye a ƙofar ɗaki, ashe wai yana cikin ɗakin ya sha fiya-fiya. Kai kaji.
Shi ne ma ya zo ya tarar da takardar a ƙofar ɗakin da yaron yake, ya karanta sai ya shiga tunanin ina yaron yake, ashe ma yana ɗaki a kulle. Ya nemo guduma da wasu abubuwa dai ya buge ɗakin, sannan aka tarar da yaron a halin da yake ciki.
To an dai ce wai ai emergency tsarin gaggawa a nemo leman tsami da hanzari. Kuma da ke ƙasar rabon ayi ƙaddara ba ta wuce rana sai leman tsamin ya wahala a samuwa. Shi kuma gashi yana hali na gargara rai ya zo iya wuya yana dab da ficewa.
In an ce za a tafi asibiti, wa ina ma abin hawan yake a wannan lokacin, za a iya samun a rasa rayuwarsa. Sai aka ce ana da buƙatar lemon tsami, nan take na buga mashin ɗina muka je ƙofa ta 'yar kasuwa ce a nan ganan, muka je babu lemon. Nan take na sake buga mashin ɗina a guje muka tafi tasha can ƙofar gari, nan ma ba mu samu ba.
To ya aka yi kenan?
Dawowa gida muke.
To an dai auna arziki ya yi taurin rai yana da nisan kwana, an tarar da shi da ransa. Ai kuwa sai aka yi ta ɗaɗɗaka masa manja kwalba-kwalba har da ƙarin madara.
A lokacin gaskiya da na kai wannan madaran ma an ɗura masa su manja da waye da irin dai gudunmawar da za a iya bayarwa ta gaggawa a lokacin duk an yi mar.
To shi yaron misali da ya farfaɗo, akwai wani ɗan labari da ya bayar wanda kuka saurare shi?
A cikin letar da ya bari akwai wannan maganar yarinya da rashin kuɗi kuma da soyayya. Yarinyar da suke soyayya da ita kaga tana ta kuka ita ma.
To bayan dai ta gama kukan jakadan labarin mudirkata Alƙasim Muhammad Gano ya je gidansa amma ba zance ba, don kar mai fiya-fiyar ya koma kansa. Ya je ne ko me za ta ce a kan batun amma ta ƙi cewa komai, haka shi ma wanda ya farfaɗo ɗin sun shiga wasan ɓuya da jakadan labarin. To, amma dai mun tambayi wasu iyaye a nan Kano, shin idan da a ce ɗansu ne ya rakito auren ba kuɗi a ƙas ɗin kuma ba aikin yin za su yi masa ko kuwa dai su ɗin ma na shi za su yi?
Idan har bai da sana'a, ba fiya fiya ba, in abin da ya fi fiya fiya zai sha, ba zan masa aure ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya tada taron matasa cewa yayi da su, ya ahlu shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wannan ba'a din sai malamai suka ce ita ce nafaqatu zawjiya, abin da mutum zai ci da iyalansa. Idan baka da abin da zaka ci da iyalanka, me yasa za a yi maka aure? Shari'a ba ta yadda a ba mara sana'a aure ba.
Su fa a ƙauye ne a gandu ake ci.
A ƙauye mutum nawa ne a ƙauye amma awo suke kullum? Akwai mutanen da da yawa a ƙauye, a kashi 10 na yan ƙauye a yanzu, saboda sha'anin zamani da aka tsinci kai a cikin sa, kashi 7 suna yin noman, kuma wallahi duk shekara in ba su yi awo ba za su iya cin abinci ba. Idan bai da sana'a ko yaya, an ba san ba zan masa aure ba, ko me zai sha sai dai ya sha.
A rabuwa zan yi da shi wallahi, ai duniya za ta gaya mai gaskiya. Abin da na gaya mai yake ji sai rabu da shi ya auren. Idan ya auren sai duniya ta gaya mai gaskiya sai ya ji a jikinsa.
To su kuma matasa a yanzu fa, yaya take inda su ne aka ce auren ba kuɗi a ƙas kuma ba aikin yin?
Gaskiya ko da za a yi min hidima auren ba zan yadda in yi ba, saboda ai ba auren ne matsala ba, yau da gobe ita ce matsala.
To baka ganin ko da karma karma dai dan abin da za a ci, an ce bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci?
Eh to gaskiya haka ne, amma shi kan shi ai Ubangiji ta yi tashin taimake ka. Tunda na san ban da abin da zan yi in samu in ci da 'yan mutane, ba zan iya zuwa in ɗauko ta ba in zalunce ta, ni ma Allah ba zai bani ba.
Ina ba zan yadda ba. To ai wahala zan sha.
Ina wahala a aure?
A'a ba wai magana auren, ai rayuwar a cikin wannan zamani ita ce zaka duba gani.
Ba ka ganin shi auren ana ganin akwai daɗi har zumuɗi ake a yi shi?
Su masu zumuɗin za su yi, amma ni gaskiya yanzu ba zan yi ba wani zumuɗi da zan yi na aure yanzu sai na natsu.
To a Facebook ma da muka yi wallafar batun Baba Gaza ya gano mutane sun tafka muhawara a kai.
Honorable Yusuf Salisu Inuwa, da ra'ayinka za mu fara, kace subhanallahi, wannan al'amari bai yi daɗi ba, saboda haka muna kira ga iyaye akan idan mutum ya rigimo aure kawai a haƙura a laluba a yi a huce wurin, duk abin da ya faru wannan kuma shi jiyo kansa. Sani Yakubu Umar ya ce wannan shi ake kira ɗaukar dalaba gammo, Allah dai shi kyauta. Abba Dogo Sauna Jambulo ya ce Baba Suda barka da aiki, wannan bawan Allah ɗan rigima ne tab, mu masu aikin yi ma ya maka ƙare har yanzu babu ita. Jafar Muhammad Sani a jiya zuciya ya buga ya ce ai da sun bar shi yayi, ƙila ma sanadiyar auren sai hanyoyin arziki su buɗe. Mansur Uzairu ya ce ka ji aikin mumini malam, saurin me kake haka, ai da ka yi haƙuri duk duniyar ma kwana nawa ce. Abba Soja zuwa ciki ke cewa in ban da rigima irin ta Bahaushe, aure ba ka da kuɗi ba sana'a, to ko yana yankan aljihu ne ku tambaye shi. Daga nan sai ya fice a guje. Alkasim Isaac Doku, da ra'ayinka za mu karkare, kake cewa ita duniyan nan wanda bai zo ba ma tana jiransa, kai dai Allah raba mu da yan yankewa kanmu mummunan hukunci, amin. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayinku masu ɗaukar hankali masu sauraro, ina ma dai zaka tattaki zuwa shafinmu na Dala FM Kano a Facebook, aiko da ka ci karo da irin waɗannan ra'ayoyi masu abin ta'ajibi. Gare ka sauran ɗinki.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna dakonku. Kuma tun da yau take Juma'a, limamin masallacin Juma'ar na marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada Dr. Abdullahi Jibril Ahmad ta cikin huɗubarsa ya ce kar a manta da yawaita ambaton Ubangiji.
Allah madaukakin sarki yana cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wa'anda suka bada gaskiya da Allah da manzansa, kuma Allah ya ce babu ko shakka da ambaton Allah ake samun zukata su samu su nitsu. Ana cikin wani yanayi wanda yake ko da ba a faɗa ba, wato ambaton Allah shine abin da zai fishe mu.
To Allah Ubangiji ya karɓa malam, za mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma hukumar Hizba ce kacokan daga Zamfara ta yi tattaki zuwa hukumar Hizba ta nan Kano domin samun kwafin fasahar dabarun Operation Kauda Baɗala da hukumar Hizbar take a nan Kanan. Kamar yadda mai magana da yawun hukumar Hizbar ta Zamfara, Muhammad Safiyani Isa Gusau ya faɗa a shalkwatar hukumar Hizbar ta nan Kano da ke nan Sharaɗa.
Wannan Operation Kauda Baɗala kusan in ka duba ya yi take daidai da abun da gwamnan jihar Zamfara ya zo da shi, Rescue Mission. Don haka shi da kansa mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya amince shi shugaban hukumar Hisba na jihar Zamfara Sheikh Umar Hassan da ya jagorance mu jami'an hukumar Hisba mu zo nan Kano mu tattauna mu kuma yi nazarin yadda ake gudanar da ayyukan nan a tare domin mu ma mu aiwatar da su a hukumar Hisba ta jihar Zamfara.
To wani ɗan Hizbar dai na Zamfarar Malam Kabiru Musa ya ce, su a Zamfarar su ofisa yallaɓai ne suke yi musu ƙwacen mata idan sun kamo su.
Mukan sha mu je mu yi kame nan take, muna aiwa kame sukan taso muna nan suna neman a ba su yara ko kuma su yaran su 'yan matan su ne ko kuma abokanan su ne, ko musamman irin giya. Mukan kamo giya mu zo, sukan biyo su ce giya su ce, to mukan samu wa'annan ƙalubalen gaskiya, ba mu da su ƙalubale wanda sun kauce wa'annan.
Su a nan Kano wani lokacin in sun fita aiki ɓata garin ma suna yowa kansu da jifa da duwatsu da sauran wasu abubuwa, ba su da makami amma sai dai su dake zuciya su takabbara suna afkawa har a fasa musu motoci. Ku a can ya abin yake, kuna samun irin wannan?
Mu kan ma a can din muna samun irin wannan, amma dai ba sosai ba, dan da yawa mu muna da doka da ta ba mu dama idan ma ka isko dan Hizba yana aiki baka taimaka mai ba, doka ta ba da dama na a yi mishi tara 10,000 ko kuma a kai shi gidan yari wata 2. To don haka wani lokaci mukan hita da mutanenmu sosai, kuma lokaci kafin mu fita sai mun je mun ɗauki matakai na wurin inda an ka ba mu report, mun tabbatar da wurin haka nan ne, sannan mu tura surveillance ɗin wanda a fararen kaya da za su taimaka mana, ko da wasu za su kawo mana ɗauki wannan lokacin already akwai mutanen mu a wurin.
To ko me dabarun aikin hukumar Hizbar a nan Kanan kuma za ta ba da dabarun ko kuwa dai idan sun yi aiki a nan Kano ba za su yi a Zamfarar ba?
Ga maƙaddashin babban kwamandan hukumar Hizbar a nan Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar.
Ai abin da aka ce uwa ɗaya uba ɗaya, ƙarfi da ƙarfe za mu haɗe. Idan aka ce musuluncin na kowa ne, shari'ar nan ta kowa ce, hizban nan ta kowa ce. Duk da aka ce yanzu mu muka yi ƙoƙari a Kano, aka tsaftace Kano, aka yi musu matsala can, kaga an bai tsaftace ba. Aka tsaftace su ma ya tafi wani garin, shi ma an bai tsaftace ba. Dole sai an haɗa collectively, collective effort ne, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa da kowa ya shigo, all hands shall be on deck.
Ya zuwa yanzu wani sai ya ce wai meye sirrin ne?
Wallahi sirrin Allah subhanahu wataala ne kawai. Daga nan da aka ce Allah ya dafa maka, Allah ya tsaya maka, Allah ya ce ka yi, to za ka ta yi ana samun nasara. Kuma za ka je gode yan media. Wannan yan media din ana tunanin ko yan jaridan nan abu kuke bane kyau, wallahi mu abu kuke bane alkhairi. Saboda wannan abubuwan da kwazazawa da kuke da faɗan nan da kuke da wannan, annabi yana cewa nusirtu bi ru'ubi, an taimake ni da tsoratarwa. To wani sa idan kun je kun faɗa an tafi operation, to kowa sai ya firgita. To kaga credit din da yanzu muke bayarwa wallahi bai wuce naku yan jarida ba. Abubuwan da kuke mana mun gode, Allah saka da alkhairi. Wanda dama abin da ake cewa la amsakan nasu lasara alqadi, da mutane za su kame, da alkali ya huta. To yanzu kuna mana abin da alkali yake hutawa.
To dama ai ba kamun ake farin ciki da shi ba a daina ɗin dai. Shi ne abin farin cikin Allah ya sa mu dace amin, za mu je gurin dattijo. Mu ji rahoton wasu ‘yan ƙasar waje masu tseren gudu a mota a nan Kano kuma suka turmushe ‘yan Kanon guda biyu yanzu babu su sun mutu har lahira gaba ɗaya. Subhanallahi.
Al'amarin ya faru ne akan Tukur Road da ke unguwar Nasarawa a nan jihar Kano, inda matasan Ali Bala da kuma Aminu Yakubu Abubakar suna tsaka da tafiya da misalin ƙarfe 10 na dare na ranar Talata da ta gabata, kamar yadda 'yan uwansu Ismail Yakubu Abubakar da kuma Ado Bature suka yi korafi ga ƙungiyar Human Rights ta ƙasa da ƙasa mai sunan International Human Rights Commission. Hafiz Sanka shi ne muƙaddashin shugaban Human Rights ɗin.
Aikinmu ne mu tabbatar cewar an karɓawa mai haƙƙi haƙƙinsa, kuma tun da suka kawo ƙorafi, bi iznillahi ta'ala sai inda ƙarfin mu ya ƙare sai mun tabbatar sun samu adalci.
Mun kuma yi taɓin allida mai magana da rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma ya ce zai bincika. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To sai kuma Husna Suleiman Ɗanladi da abin da yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a wannan makon a shafukan sada zumunta, akwai labarin da aka sai da rigunan ɗan wasan ƙwallon kafa na duniya Lionel Messi, wanda ya saka su a gasar cin kofin duniya da ya gudana a ƙasar Qatar. A shekarar da ta gabata dai, aka sayar da rigar shahararren ɗan ƙwallon nan Diego Maradona kan kuɗi fam miliyan 7.1, wadda ta zamto riga mafi tsada a tarihi da aka siyar. Ta doke wannan tarihin rigar, inda aka sai da rigar ɗan wasan kan kuɗi fam miliyan 7.8. Wannan labarin dai al'umma da dama sun tofa albarkacin bakinsu, inda suke cewa dama rigar ɗan wasa Messi ai dole ta fita Maradona tsada, yayin da wasu suke cewa kawai daga ya saka riga ɗaya sai a sayar da ita akan wannan kuɗaɗe, ai ko 100,000 ma ba zan iya siyan ta ba, inda ra'ayin wasu ke cewa amma dai wannan rigar wataƙila kafe ta zaya a gidan tarihi. Labarin mu bai biye masa baya shine labarin da gwamnatin jihar Kano ta amince da biyan kuɗi wanda ya kai biliyan 3 ga wanda aka rushe wa shagunansu a kasuwa, biyo bayan cin mai yarjejeniya da aka samu daga ɓangarorin. Wannan labarin dai ya matuƙar ya mutsa zuwa shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suka bayyana ra'ayinsu kamar haka. In ka ji wasu kuɗaɗen a wani gurin sai ka ce ina ma a gurin ka suke. To fa Allah ya mayar musu abin da suka rasa. Inda ra'ayin wasu kuma ke cewa Allah ya kiyaye gaba, yayin da wasu kuma suke cewa Masha Allahu. Wasu kenan daga cikin labarukanmu da suke yamutsa zuwa a shafukan sada zumunta. Usna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.